Da haka ina so in tabbatar maka makiya ne mahasada da kuma mun shirya da su. Duk abin da suke takama muna takama, duk magana da suka gaya mana, in suka gaya mana ɗaya za mu gaya musu goma. Gwamnatin jihar Kano za ta ci gaba da aikin alheri, ta ci gaba da taimakawa al'ummar jihar Kano. Amma ina so in tabbatar maka, mu da aka samu ana raba kuɗi a shekara 2, an shigar da kuɗi, an fitar da kuɗi biliyan 6. Su waɗanda muka karɓi mulkin Allah ya karɓe ya ba mu a hannunsu, su a shekara 2 biliyan 100 aka fitar ta zamanin wannan gwamnati ta ɓangaren protocol. Da haka mutane da dama mata suke cewa ashe gwamnan Kano ma ba ma ya fidda irin kuɗaɗe wanda za a bawa jama'a. Amma ina so in gaya maka, maki da wasu yake cewa wai yana sanarwa da mai girma gwamna wai ya bashi 24 hours wai a cire wai protocol. Kai, an gaya maka gwamnatin Kwankwasiya awon igiya ce? An gaya maka gwamnatin Abba Kabiru Yusuf awon igiya ce?
Sai yasa masu hankalin APC kaga sun kasa nutsuwa, suna zabarin Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso domin
Loko da sako Hafizu Kawu ya san Abuja, ba irin wannan yaron ba, dan fakijin wannan yaron.
Mai girma shugaban kasa 4+4 in Allah ya da zai wuce gwamnan Kano, Allah shi ya bawa kansa sanin.
A baya cewa kai in ma ya wuce,
In ma ya wuce tenuwa ɗaya zai yi, to na janye wannan kalmar.
Ita wannan jam'iyya ta ADC yanzu ita ake magana a matakin ƙasa baki ɗaya, ita ce ta hana 'yan jam'iyyar APC bacci daga manyan
Mu za ka yi packaging a Kano ba ka isa ka dawo gwamnan jihar Kano ba. Muna gaya ma Abba, ka ji da yaran da kake ji, mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf, ba za ka maimaita Kano gwamnan Kano.
Da mai girma gwamna, alhamdulillah, ya cika alƙawarurrukansa.
A wannan rana abin da nake tafe da shi shine na ji wasu a kafafen yada labarai da wannan kafa taku suna ta surun bahani akan magana ta protocol rogo na jihar Kano. Saboda ba masu kishin jihar Kano ba ne, ba masu ƙaunar jihar Kano ba ne, ba masu ci gaban jihar Kano ba ne, maƙiya ne. So suke yi mutanen jihar Kano wai a ɓata wa gwamnati suna, ko mutanen jihar Kano suna son Abba Kabir Yusuf har abadan abada. Kai mai faɗan nan da ku masu faɗan nan da shi mai faɗan nan ba su ma san tsarin gwamnati ba. Kawai yawon tazubar ɗinsu suke yi a Abuja da shiga ofis can da shiga ofis can, ba su san ma meye tsarin gwamnati ba. Shi tsarin gwamnati, protocol da aka gan shi, duk abin da gwamnatin jihar Kano za ta baka ta hannunsa za a baka. Idan za a kashe naira 1, gwamnan Kano zai fita waje, yadda dattijan nan suke tare shi suna ya taimake su, yadda wani zai tare gwamnan Kano ya ce ba shi da gida, wani zai tare gwamnan Kano ya ce kayan abinci, al'umma za su rubuto wa gwamnan Kano su ce suna neman assistant a taimake su. Ba mai wannan tsari wanda mai girma gwamna zai ce a bayar in ba ta ɓangaren protocol ba.
Shi yasa ake ta samun lam'a a kyaututtukan da Abba yake bayarwa, mutane suke fitowa suke cewa ba a abin baya zuwa hannunsu.
Malam, ba a iya wa ɗan adam. Malam, idan a kaso 100 za ka yi wa mutum kaso 90, dan kaso 10 sun ce a musu laifi, ba laifi ba ne. Ba mutumin da ya isa ya daidai sai Allah. Idan wannan ya fito ya ce shi ba a yi masa ba, amma dubu kuma sun fito sun ce an musu, to shi kansa wannan sai kai alƙalanci. Da haka duk motsin da za a yi, gwamnan jihar Kano ba zai ɗauko kuɗi a jihunsa ya baka ba. Da haka duk abin da gwamna zai yi ko za a bayar, protocol ne yake bayarwa. Dole ka ga kuɗaɗe suna yawo a wajen protocol. Kuma ina so in gaya maka, in baƙi ne za su zo daga kowace jiha a Najeriya, protocol ne zai sauke su, in hotel ne shi zai kama musu, in abincinsu ne shi zai kama musu. Idan taro za a yi a gidan gwamnati, tun da gwamnan jihar Kano ya hau yau shekara 2, kullum sai an yi taro a gidan gwamnati, sai dai in baya na. Abincin da za a ci da naman kaji don kwalele da ruwa na roba, kai in za ka tafi ma sai an baka kuɗin abin hawa da ka zo gidan gwamnati. Wa yake bayarwa? Protocol ne. Duk abin da gwamnati za ta yi, protocol ne zai bayar. To menene laifi ko kuma meye aibu dan an ga kuɗi a wajen protocol? Amma ba fa a lokaci ɗaya ba a ga kuɗin nan ba.
Kuɗi ne aka gansu sun shiga sun fita, sun shiga sun fita. Ana magana biliyan 6. A gwamnatin da ta shuɗe ta baya, mun duba mun gani a shekara 2 ɓangaren protocol an fitar da kuɗi sama da biliyan 100 a shekara 2, biliyan 100. Mu kuma a shekara 2 gwamnatin Abba Kabir Yusuf ta fitar da kuɗi ta hanyar protocol biliyan 6. Jama'a ku yi alƙalanci. Shin waɗanda suka shuɗe
Su wancan kuɗin da suka fitar, kun san me aka yi da su? Su kuma wannan da kuka fitar ku naku, me yasa kuka kasa fitowa ku ga al'ummar jihar Kano cewa ga abin da aka yi da wa'annan kuɗi?
Ai ba wanda ya ce ga abin da Saboda me duk abin da gwamnati za ta sai ta fito ta gaya maka ga abin da za ta yi. Yanzu shikenan.
Al'umma ne suka zaɓe ta.
To dan hukuma ta zaɓe ta shine sai aka ce duk abin da za ka yi, barin gaya maka. Yanzu shikenan ka zo ba ka da lafiya, ko ɗan uwanka ba shi da lafiya, ko mahaifinka ba shi da lafiya, ko wani abu, gwamnatin jihar Kano kai ka sani, shi ya sani, su sun sani. Ana faɗa wa duniya gwamnatin jihar Kano za ta ɗau nauyi, kuma gwamnatin jihar Kano tana ɗaukar nauyi. Duk abin da za a yi ko wani abu ka je gwamnati ta baka, ya zo a ce a an ba wa wane naira dubu kaza, naira kaza. Malam, ba tsarin gwamnati kenan ba. Duk abin da gwamnan Kano yake yi a jihar Kano al'umma sun sani. Da haka duk abin da za a yi ta wajen protocol ake bayarwa. Bari in gaya maka wani labari ɗan kaɗan. Wa ko wani bawan Allah ana ce masa ɗan Gezawa, sunan ne na gaskiya ban riƙe ba, yana kashuwal a hukumar alhazai ta jihar Kano. Allah ya masa rasuwa, Allah ya gafarta masa. Wancan aikin hajjin da za mu tafi, Alhaji ya yadda kuɗinsa 16,500,000. Ɗan Gezawa shi ya fito kan hanya ya ga abu a leda ya ɗauka miliyan 16, ya je kai shugaban hukumar alhazai ya ce ga kuɗi ya tsinta. Aka duba aka gani 16,500,000. Saboda jin daɗi aka kai wannan ɗan Gezawan gaban mai girma gwamna. Mai girma gwamna ya ce wannan bawan Allah da ya tsinci wannan kuɗi an biya mishi aikin haji, a tafi da shi aikin haji, da shi muka je aikin haji, an ba shi ofa permanent and pensionable. Aka ba shi ofa permanent and pensionable. Mai girma gwamna ya ce to ba zai fita daga gidan gwamnati ba, a je a ba shi naira miliyan 1. Wa zai bayar? Protocol ne. Da aka tafi miliyan 1 ma babu ita. Yana a nemo ta, ba za ka goma ka ce da gwamna babu ba. Sai aka kirawo waɗanda suke hada-hada kuɗi kamar 'yan canji, su ne kullum da kuɗi a hannunsu. Aka ce su kawo wannan kuɗi, suka kawo, aka ba ɗan Gezawa. To irin wannan abubuwa suna faruwa, shi sa ɗan kawo maka tarihi na suna faruwa. Ba lalle sai an zo an ce maka an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza ba. Akwai abin da zai taso ojan ojan ana neman kuɗi, ba wanda zaka tinkara su 'yan wafa. Idan ka tinkara suka baya, daga baya za a iya biyan musu. Rashin lafiya ce, wani ne gashi zai iya rasa ransa, a'a ga matsaloli, amma yanzu ake da buƙata, kuma a yanzu din kana da buƙata ba kuɗin, dole ka je ka nemi waɗanda suke da kuɗi ka ce su bayar aro, daga baya za a biya musu. Irin waɗannan abubuwan ne idan zaka je sun ce suna kawo kuɗi suna kaza, irin wannan ne. Ba wanda zai ce yana bin gwamnati bashi. Da haka ina so in tabbatar maka makiya ne mahasada da kuma mun shirya da su. Duk abin da suke takama muna takama, duk magana da suka gaya mana, in suka gaya mana ɗaya za mu gaya musu goma. Gwamnatin jihar Kano za ta ci gaba da aikin alheri, ta ci gaba da taimakawa al'ummar jihar Kano. Amma ina so in tabbatar maka, mu da aka samu ana raba kuɗi a shekara 2, an shigar da kuɗi, an fitar da kuɗi biliyan 6. Su waɗanda muka karɓi mulkin Allah ya karɓe ya ba mu a hannunsu, su a shekara 2 biliyan 100 aka fitar ta zamanin wannan gwamnati ta ɓangaren protocol.
Amma hukumar bata fito ta ce an yi haka ba.
Da haka mutane da dama mata suke cewa ashe gwamnan Kano ma ba ma ya fidda irin kuɗaɗe wanda za a bawa jama'a. Amma ina so in gaya maka, maki da wasu yake cewa wai yana sanarwa da mai girma gwamna wai ya bashi 24 hours wai a cire wai protocol. Kai an gaya maka gwamnatin Kwankwasiya awon igiya ce? An gaya maka gwamnatin Abba Kabiru Yusuf awon igiya ce? Irin ku ne waɗanda ba su ba san me tsarin gwamnati ba. In ka ga Abba Kabiru Yusuf ya yi abu, sai ya bincika ya tabbatar abin nan gaske ne ko ƙarya ne. Idan ƙarya ne, kai ba kai za ka sa gwamnati ta ɗau mataki a kai ba, shi yake ɗaukar mataki a kai, ko ka faɗa ko baka faɗa ba. Da haka yanzu mai girma gwamna ya fito ya wanke protocol, kuma ya faɗi gaske protocol, kuma muna tare da tsarin gwamnan jihar Kano. Kuma duk mutumin da ya ce mana kule a jam'iyyar APC, wallahi sai mun ce masa cas, kuma su jira mu nan da ɗan lokaci za su ji sakamako na injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, inda za su sake rikicewa Za su sake haukacewa, za su sake ɗimancewa, saboda tsarin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Duk inda ya ce mu bi nan za mu tafi. Mun san ba zai kai mu halaka ba, saboda ya fito da tsari. A yanzu ya yi maganar arewa, ana cewa ya zo maganar arewa, ya yi kaza, ya yi kaza, ya ce arewa ba a taimakon arewa. A to gashi maganar tasa ta sa an zo ana taimakon arewa. Yaro in baka tafiya ba hanyar Kaduna, yaro in baka yawo ba hanyar Abuja, yaro in baka yawo ka ɗau mota ka ba hanyar Kaduna, zaka ga yanzu ana aiki tukuru, an kawo arewa aiki saboda maganar Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Da haka muna so mu tabbatar muku jama'a jihar Kano suna son sa, jama'a jihar Kano suna ƙaunarsa, suna ƙaunar gwamnan jihar Kano. Za mu ci gaba da kare gwamnan jihar Kano, babu gudu babu ja da baya. Za mu ci gaba da aikin alheri. Ni babban Alhaji Sagagi ina gode mai girma gwamna, Allah ya tsare mana shi, ya kare mana shi, ya sa mu ci gaba da aikin alheri a jihar Kano. Na gode jama'a, salamu alaikum.